Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarshen wato babi da yake yin magana akan azumi, har muka shiga babin itikafi. Insha Allahu yau za mu shiga sabon babi da malam yake cewa babin fi zakatil aini, babi da yake yin magana akan zakkar dukiya, bi ma'ana zakkar kuɗi, wal harthi, da kuma zakkar noma, wal mashiyati, da kuma zakkar dabbobi, wa ma yakhruju min al ma'adini, da kuma abin da aka fitar daga ma'adini. Idan aka ce ma'adini, shine abin da Bature yake cewa mineral resources, albarkatun ƙasa. A yayin da ka shiga ƙarƙashin ƙasa ka samu dukiya, yaya za ka yi ka fitar da zakarsa? Wannan babin yana ɗauke da bayanai. Sannan wa zikril jizyati, da kuma abin da ya shafi jizya. Idan aka ce jizya, waɗanda suke ba musulmai ba suka ce za su zauna a cikin garinku, na'am, ba tare da kun yaƙe su ko kuma sun yaƙe ku ba, to za su ba da jizya. To bayani akan wannan jizyan nan akwai sa a cikin wannan babin. Sannan wa ma yu'khazu min tujjari ahli dhimma, da kuma abin da za a karɓa daga kasuwanci ahli zimma. Ahli zimma, kamar da ne bayani, su ne waɗanda kuke wato kafiran amana. Su ma yanda za a karɓa haraji na wato kasuwanci da suka zo suka yi a garinku. Sannan wal harbiyina, da kuma kafiran da kuke yaƙi da su, idan suka zo suka ci galaba ko suka ci kasuwanci a garinku, me ya kamata su baku? Wannan duka babin yana ɗauke da shi. Wato ashe babi ne mai ɗauke da tarin bayanai masu yawa. Muna roƙon Allah, Allah ya bamu ikon karantawa, fahimta da kuma aiki da abin da muka karanta. Da farko, me ake nufi da zakka? Idan aka ce zakka, wani nau'i ne na dukiya wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya farlanta mana domin mu bayar ga wato talakawa ko kuma mabukata daga cikinmu. Muna da mutane kashi takwas wanda Allah ya bayani a kansu, su ya halatta ko kuma su suka fi cancanta da a ce sun ci zakka. Mecece manufar farlanta zakka? Farlanta zakka yana daga cikin manufa shine me? A tsarkakewa mutum dukiyansa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin Suratu Tauba: "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ka karɓa daga dukiyoyinsu sadaka, bi ma'ana zakka, wanda za a tsarkake su da ita. Bi ma'ana zakka zai tsarkake maka gangan jikinka daga zunubinka, sannan kuma zai tsarkake maka dukiyanka daga haramun. Sannan abu na biyu, an farlanta zakka ne sabida a rage adadi na matalauta daga cikin al'umma. Idan da yau zaka bayar da zakka, zuwa shekara mai zuwa wadda ka basa zakka, in Allah ya albarkaci abin da ka basa, sai a ga shi ma yana bayarwa. Idan da haka za ake yin zakka, to insha Allah wata rana a wayi gari za a rasa wato wanda ma zai ci zakka, kamar da ya faru a zamanin tabi'ai, tsabar adalci ma har an rasa wanda za su ci zakka. Kun ga ashe zakka abu ne wanda yake da mahimmanci sosai. Shi yasa ya zo a cikin cika-cikan musulunci guda biyar, shine bayar da zakka. Duk wanda bai bayar da zakka ko ya hana zakka, to fa musulunci bai cika, musuluncinsa bai cika ba. Sai sa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yaƙi duk wani wanda ya hana zakka. To insha Allahu yau za mu bayani akan zakka. Sai malam ya ce: wa zakatul aini wal harthi wal mashiyati faridatun. Zakkar dukiya, bi ma'ana kuɗi, wal harthi, da noma, wal mashiyati, da kuma dabbobi, wannan fitar da su ko bayar da su, faridatan, farilla ne. Wa'annan zakkar dukiya, zakkar kuɗi shine dukiya, zakkar dabbobi da kuma zakkar wato gona, wannan duka farilla ne a bayar shi. Fa amma zakatul harsi fa yawma hisadihi. Amma fa zakkar noma ana bayarwa ne da zarar ka girbe. Da zarar ka girbe, to a ran da ka girbe, a ranar za ka fitar da wannan zakkar. To wal aini wal mashiyati fa fi kulli hawlin marra. Abin da ya shafi wato al'ain, zakkar kuɗi, wal mashiyati, da kuma zakar dabbobi, fa fi kulli hawlin marra, a kowace shekara mutum zai fitar so ɗaya, shikenan ya ƙare. Wannan shine ka'ida. Wala zakata min alhabbi, babu zakka daga duk wani ƙwaya da ka nome, duk wani noma da kai, sawa'un hatsi ne, sawa'un hatsi ne, wake ne, masara ne, alkama ne, duk abin da ka nome.
Na daga ƙwaya, wattamari, da kuma dabino, duk abin da ka nome, fi aqalli min khamsati awsaq, in har bai kai ausaqi 5 ba, duk wani noma da kai, abin da ka nome in har bai kai ausaqi 5 ba, to babu zakka a ciki. Saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake cewa laysa fi ma duna khamsati awsaqin sadaqat. Duk wani abin da ka nome in har bai kai ausaqi guda 5 ba, to babu zakka a ciki. Menene ausaqi guda 5? Shine malam yace wato wazalika sittatu akhzafit aqfizatin wa rubuhu faqizin, shine akhzafi guda 6 da kwata, wannan shine ausaqi guda 5. Sai yace wal wasqu, abinda ake nufi da ausaqi shine 60 sa'an bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, shine sa'i 60 da sa'in annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa arba'atu amdadin bi muddin alaihi salatu wasallam, shine mudi 4. Abinda yake nufi mudi 4 shine sa'i 1. Sa'i sai ya kai 60 tukuna zaka bayar da zakka. Duk abin da ka nome in har bai kai sa'i 60 ba, babu zakka a ciki. Sa'i 1 shine mudun nabi guda 4, shi zai cika maka sa'i 1. An gane? Mudun nabi guda 4 shi zai cika maka sa'i 1. Shi kuma sa'i sai ya kai 60 kafin nisabin zakka ya hau kan abin da ka nome. Ina fatan an fahimci karatun. Sai ya ce wa yujma'ul qamhu wash-sha'iru was-sultu fi zakatin. Ana tattara wato nau'e-nau'en alkama guda uku gaba ɗaya a waje ɗaya a matsayin abu ɗaya, sai a fitar musu da zakkarsu. Bi ma'ana idan aka ce alqamhu shine alkama, ash-sha'ir shi ma nau'i ne na alkama, sannan wasult shi ma alkama ne. Wa'annan duka abin da yake bambanta su yanayi na launi da kuma yanayi na daraja, wannan shine abin da yake bambanta su, amma dukansu alkama ne. Fa idza jtama'a min jami'ihima khamsatu awsaqin falyuzakki zalika. Idan ka hada wa'annan nau'e-nau'en ababai guda uku gaba ɗaya sai ya kai nisabin zakka, to fa zaka bayar da zakkarsa. Ai dukkan su alkama ne, to dukkan su altin, to tunda dukkan su alkama ne, to shikenan abu ne guda ɗaya zaka fitar musu da zakka. Abin da yake nufi a nan wajen, sai kai noma, sai ka samu jan alkama sa'i 20, sai ka samu farin alkama sa'i 20, sai ka samu wani alkama da yake jajja ne, yalo yalo ne, shi ma kwano 20, bi ma'ana da sultu da sa'ir da kuma qam. Sai ka samu sa'i 20 20, da ka haɗa su gaba ɗaya sai ya bada sa'i 60, to za ka bayar da zakka. Saboda me? Kalan ainihin abun duk abu ɗaya ne, shi yasa za ka bayar da zakkansu. Sai ya ce wa kazalika tujma'u asnaful qutniyya. Hakanan ana harhaɗa duk wani kala, duk wani nau'i, duk wani wato sifa na auduga, ana tattara su a waje guda a fitar musu da zakka. In dai har sunan abun ko kuma aikin abun ko kuma yanayin kalan abun in abu ɗaya ne, to ana tara su guda sai a fitar musu da wato zakka a matsayin duk kala ɗaya ne. Wa kazalika tujma'u asnafu tamari. Haka ne ana harhaɗa duk wani yanke-yanke, duk wani nau'e-nau'e, duk wani kala-kala na dabino, duk ana haɗa su kashi ɗaya. Dabino kan mun sani akwai busasshen dabino, akwai jan dabino, akwai yalan dabino. Da ka nome bayan ka girbe sai ka samu busasshen dabino sa'i 20, sai ka samu ɗanye, bi ma'ana wanda yake gashi nan yalo haka, sai ka samu sa'i 20, sai ka samu wani kala shi ma sa'i 20. To dukka za a haɗa su a waje guda su zamanto sa'i 60, sai ka bayar da zakkarsu, tunda duk sunansu dabino ne, kamar da muka yi magana duk sunansu alkama ne. Hakan in duk sunansu dabino ne a matsayin guda ɗaya yake, sai ka fitar da zakkarsu. Wa kazalika asnafu zabib, hakanan kala-kalar azzabib, wal urzi da shinkafa, wa dukhuni wa zurra da kuma wato azurra, wa dukhun da kuma addukhun, wa zurra da kuma wato azurra, bi ma'ana duk wani ƙwaya da zaka nome, sawa'un masara ne, hatsi ne, dawa ne, kullum wahidin mina, kowanne ɗaya daga cikinsu sinfun, yana matsayin sifa, yana matsayin abu ne guda ɗaya, la yudammu ila al-akhar, ba a haɗa su da junansu, fi zakati, a cikin zakka. Abin da yake nufi anan, da kai noma sai ka nome hatsi sa'i 30, sai ka nome dawa sa'i 30, wannan baka da zakka a ciki. Ko da sa'i 50 50 ne, hatsi sa'i 50, dawa sa'i 50, Shinkafa sa'i 50, alkama sa'i 50, dukka wa'annan ba za ka fitar musu da zakka ba. Saboda me? Kowane ɗaya bai kai nisabin zakka ba. Muka ce nisabin zakka sai ya kai sa'i 60. Tunda bai kai ba, ba za ka fitar ba, kuma ba za a haɗa su a waje guda ba. An gane? Akwai bambanci da karatun ɗazu. Karatun ɗazu duk alkama ne, sai ka samu ja, sai ka samu fari, sa'i 30 30, za ka haɗa su guda ɗaya ka fitar musu da zakka. Amma don ka samu hatsi sa'i 30, dawa sa'i 30, ba za ka haɗa su a waje guda ka ce za ka fitar musu da zakka ba. Me yasa? Saboda kowane ɗaya daga cikin wa'annan abin da muka lissafa yana nan a matsayinsa na mai zaman kansa ne. Wallahu a'lam. Sai malam ya ce, fa in kana fil ha'iti, idan ya kasance a cikin gonanka, asnafun min at-tamr, akwai nau'e-nau'en dabino. An gane? Adda zakata min jami'i wasati, sai ka bayar da zakka daga kowanne tsaka-tsakinsa. Bi ma'ana kana da jan dabino, kana da wato baki, kana da fari, bayan ka nome, to wanda yake tsaka-tsakin sai za ka haɗa su guda ɗaya. Bayan ka nome, za ka haɗa su guda ɗaya, za ka haɗa su a waje guda, sai ka fitar da wannan zakkan nan daga wanda yake matsakaici, bi ma'ana wanda yake bai jirkata sosai ba. An gane? Wanda yake da kyawu a cikinsa za ka fitar da wannan zakkan nan. Sai ya ce zakkar zaituna, haka nan za a fitar da zakkar zaitun. Iza balaga habbuhu khamsata awsuqi, idan har ƙwayarsa ta kai ausuqi guda 5. Muka ce ausuqi guda 5 shine me? Sa'i 60. Kana da bishiyan zaitun da yawa, ƙwayan nan sai suka kai ausuqi 5, to wajibi ne zaka fitar da zakka. Yaya zaka fitar da zakkan? Zaka fitar da zakkan ne iza akhraja min zaitihi, a yayin da ka tatse mansa daga wannan man nan sai ka fitar da zakka. Kana da zaɓi guda biyu, za mu zo mu magana akan zaɓi. Wa yukhraju min aljuljulali, hakanan za a fitar daga abin da ake cewa aljuljulal. Aljuljulal shine abin da ake nufi, wato shine abin da bature yake cewa jinja, an gane, ko citta. Duk waɗannan ababen za a fitar musu da zakka ne. Yaya za a fitar? Za mu yi magana. Wa habbul fakhli, da kuma habbul fakhl. Idan aka ce habbul fakhl shine duk wani abin da za a yi amfani da shi a fitar da mansa, kamar su daddawa haka da sauransu. In dai har za a yi amfani da wannan abin nan kuma ya kawo dukiya, to shi ma fa za a fitar da wannan abin nan, amma min zaitihi, daga mansa. Zaitun daga mansa, juljilal daga mansa, da kuma habbul fakhl shi ma daga mansa. Amma zaɓin da muka ce shine fa in ba a zalika ajza'ahu, idan har mutum ya tattara man nan gabaki ɗaya sai ya siyar, ajza'ahu, ya wadatar masa, an ya khruja min samanihi, sai ya fitar da wannan zakka nan daga kuɗin da ya siyar da wannan man nan na me? Na zaitun da kuma na juljulal da kuma habbul fakhl. Amma sauran ƙwayoyi, su shinkafa, su hatsi, su dawa, daga abin da ka nome zaka fitar, ba za ka siyar ne kafin ka fitar daga kuɗin ba. In mai ne za ka yi ka siyar sai ka fitar da kuɗin, insha Allahu, in Allah tabaraka ta'ala ya so. Karatun mu yau kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.